الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
حرف الراء.
حرف الراء.
رفعت لواء الدين بالذكر صارخا وذكري وودي كان في القلب راسخا.
نعم.
ففيما أخيل ذكر طه محمد رسول أتى بالذكر للغير ناسخا. ألا تصفوا بالخبل قبل محمد رجالا وأطفالا نسا ومشايخا. تفوق رجالا مدلزين قد الموت مصيرا وكابوا فلفلا وسرابخا. بخير نبي جاء من خير مالك ببرزي أكثر سلمت براسخا. عليه صلاة الله ثم سلامه تواصل لي ما جئت قصا فراسخا. عليه صلاة الله ثم سلامه وأعلو بهذه الخلق ثم الشوامخا. عليه صلاة الله ثم سلامه أحب بذكراه الجبال الراسخا. عليه مع العالم الكرام وصابيه وكلهم بالذكر قد كان صارخا.
نعم.
حرف الراء.
حرف الراء. Shehu ya ce Allah ya ƙara masa faila.
رفعت لواء الدين بالذكر.
Na ɗaga tutar nan ta addinin musulunci da ambatan Allah.
صارخا.
Ina mai bayyanawa da kururutawa hali.
وذكري.
Ambatona.
وودي.
Da kuma wato soyayya na.
كان في القلب راسخا.
Wato zikiri kana rasihan fil qalbi, ambatona Allah tabbatacce ne a cikin zuciya. Wa wuddi soyayya ta manzo Allah shi ma kana rasihan Ya kasance shi ma tabbatacce ne cikin zuciya.
في القلب. ففيما أخيل ذكر
Cikin abin da nake yin ado da shi wato ambatan nan ne na Annabi Muhammadu.
رسول أتى بالذكر.
Shi ko manzo shine annabi manzo na Allah ata da izo bil zikiri da alqur'ani.
للغير ناسخا.
Yana shi ko alqur'ani da shari'arsa da yazo nasihan halin kasancewarsa yana mai sharewa ne lilgairi ga wanansa. Shari'atu kullu shari'atun sa share da shari'o'i.
ألا أعتصموا بحبل حبل محمد.
Ya koyan uwa ina umarcan ku ku yi riƙo wato da igiyar nan ta Annabi Muhammadu shine igiyar addinin musulunci a tasu ku yi riƙo sosai ku haɗe kan ku riƙe igiyar Allah. Igiyar ko ita ce ta Annabi Muhammadu.
رجالا.
Mahalin kasancewar ku mazaje.
وأطفالا.
Da yara ƙanana duka ku riƙe igiyar addinin Allah.
نساء.
Mataye.
ومشائخا.
Da dattijai tsofaffi duka a yi riko da igiya ta Annabi shine addinin musulunci. Allah ka ban makanta. Na
تفوق رجالا.
Za ku fifici mazaje.
مدلجين.
Masu yankan duhun dare suna masu tafiya.
تجمعون.
Masiran suna masu dawamar da miƙar da tafiya.
وجابوا فالفلا.
Sun kuma yanke jejijjika.
وسرابها.
Da kuma sarbahohi da mululluka da yawa suna ta tafiya ce neman Allah da tabbata. Amma in ku riƙe igiyar ta ne za ku share ku zama kun fifita a kansu saboda riko da igiyar manzon Allah.
بخير نبي جاء من خير مالك.
Riko kuma da fiyayyen annabi da ya zo daga fiyayyen wato mai mulki shine Allah.
ببرزخ أقطاب.
Wanda yake a barzahin nan na ƙudubai shi hakika sun zamanto
قدمت برازخا.
Barzahohi ne gasket ɗin ne tsakaninsu da Allah sababin manzon Allah shi ne ke a barzahinsu, ma'ana shi ne magama da mahaɗa.
Ta manya-manyan bayan Allah na annabawa da mursalai da ƙwaɗuban Allah da kuma dukkanin halitta.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تواصل لي ما جئت حسا فراسخا.
Farsahohi kuma tana wato ainihin sadar da ni zuwa hadaran manzo Allah matuƙar na je zuwa Madina na ƙuru-ƙuru hissan. Na yanke jejijjika, na shiga jirgin ruwa, na tafiya, na shiga mota, na hau jirgi, na yanke jejijjika da mulillika sai ta sadar da ni kuma sai in ganna gani a Madina, gani kusa da kabarin manzon Allah. Wannan zuwa na hissan kenan. Amma ma'anan wannan kullum muna tare a yanke jejijjikan suke.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وأعلو بهذا الخلق.
Ni kuma ina ɗaukaka ne da fiyayyen halittar Allah, mai shiryatar da halittar Allah, annabi Muhammadu.
الشم الشوامخ.
Ina ɗaukaka burbushin wato tsoro ruwan duwar wasu masu tsananin girma. Mutuƙar zamani na da sababin manzo Allah mai shiryatar da halitta da yabansa kenan. Ma'ana ina hauhawa kan manya-manyan waliyai masu tsororuwar daraja can kwalkwali, ina hawa kansu can sama, ni ne a kansu, ba don komai ba saboda albarkacin hadin halki annabi Muhammad.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
أحد بذكراه الجبال الرواسخ.
Ni ko ina wato mai
أحد بذكراه.
ina rugurguza da rurruse duwar wasu kafaffu da zikirahu da sababin ambatan manzo Allah guda biyu, zahiri da baɗi. Duk wani dutse mai nauyi, mai ƙarfi, mai taurin kai, ina mai rugurguza shi.
عليه مع الآل الكرام.
Salati tabbata gare shi tare da alayensa masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
وكلهم.
Dukkanin su alu da sabu.
قد كان صارخا بالذكر.
Kowanne daga cikinsu ya kasance mai bayyanarwa da kururutarwa da zikiri da ambatan Allah radiyallahu anhu.
حرف السين.
Na'am.
سلام على خير البرية من بسط موائد دين الله في شكله الوسائل، دعانا إلى صنع المكارم والتقى، وصوى صفوف المسلمين فلا شلال، تجنب ظلما ثم كفو عارضا عن الجهل واللفظ المشير تكن وسال. إذا رمت أن تحيا كبيرا وبعد ذا تصير سعيدا لن تخالف ظننا، ولا تتكل إلا على الله وحده، وجاهد بجد كي تكون سما فران، وراقب إله الأرض جل جلاله، رقيبا بصيرا مالك الأمر والخبال. وصل على خير الأنام محمد لكي تلقى لديه وتقتوى. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وصحبه أمر عن الغلال. حرف السين.
Arafin Shehu ya ce,
سلام على خير البرية.
gaisuwa ya tabbata a bisa fiyayyen talikai annabi Muhammadu.
من بسط موائد دين الله.
Da dinin lahi shi ne wannan da ya shimfiɗa wato ma'idodi na addinin Allah, ka daɗi da shagulgula na addinin Allah da ƙa'idodinsu da dokokinsu, shi ne annabi ya shimfiɗa su. Wannan da
في شكله الوسط.
cikin shakalinsa da harkarsa wasadu akwai tsaka-tsaki cikin addinin da kuma yadda annabi ya tsara. Kuntum ummatan wasaɗa, tsaka-tsaki, ba sakaci ba shaddadawa, haka annabi ya zo da addini. Tawassuli khairul umuri. Na'am.
دعانا إلى صنع المكارم.
Shehu ya ce manzo Allah annabi Muhammadu ya kiraye mu zuwa aikata wa makarimul akhlaqi, abubuwa na girma da mutunci.
والتقى.
Ya kiraye mu zuwa tsoron Allah.
وصوى صفوف المسلمين.
Ya daidaitar da Sahu sahu na musulmi.
فلا شطط.
Babu shaɗaɗa zarciya da barna a ciki, ya daidaita komai da komai da soyayya da zama lafiya da riko da addini da sunnoninsa sallallahu alaihi wa sallama.
تذنب ظلما.
Ina mai nisantar da mu zalunci.
ثم تقفو.
Wato kasaba ya nisantar da mu zalunci, ba mu ba shi, don haka kai ma ka nisanci zalunci. Bayan ka nisanci zalunci sannan ka zama kana mai koyi.
وأعرض عن الجهل.
Da Annabi Muhammadu, ka zama kana mai bijirewa da kaucewa daga barin jahilci da wauta.
واللغو المشين.
Na'am, wallan da kuma wargi wanda yake abun aibatawa mai muni, ka nisance shi.
واللغو المشين. تكن وسط.
In kai haka ka zama matsakaici da riko cikin addini, ka zama cikin mafifitan jama'a kenan.
إذا رمت أنت حياة كبيرا.
Idan ko ka so kana so ka wayi gari ka zama to ka anta haya ka rayu mai girma ba kaskantacce ba a cikin mujtama'a naka da addininka da mutuncinka da mutuntakarka, kana so ka zama babba.
كبيرا. وبعد ذا تصير سعيدا.
Idan bayan haka kuma ka zama mai arziki na duniya da lahira, ka samu sa'adatul daraini.
لن تخالف ظن من.
Ina ma kada ka saba wannan tsarin na annabi. Abin da ya dora mu a kai, to kar ka saba, tsaya a nan. Sai ka rayu mai girma mai mutunci. Ko ba a taɓa sanin ka ba, a taɓa ganin ka ba, da ka zo bayan Allah sun ganka sai su ga mai girma ga mai mutunci. Nan ko girman da mutuncin yana zuciyarka, shine bin ka'idar dokar Annabi Muhammad. Ko ba a san ka ba ba. Idan ko kace ba za ka bi sunnan Annabi ba, za ka kauce kai abin da ka ga dama, duk kyau jikinka da irin san girman ka ka fito, Allah sai ya kwashe mutuncinka a zukatan mutane, a kalle ka banza, a kalle ka ba girma. In dai kana son wancan girman, to kar ka saba wannan dokar na wannan takala, tsarin takawa da Annabi ya shirya mana. Ka riƙe ɗabi'o'i makarimul akhlaq, ka riƙe sunnonin manzo Allah, ka kiyaye dokokin Allah, ka zamanto mai tafiya daidai wa daida cikin addini yadda Allah da Annabi suka nuna. Kar ka zarce, kar ka kuma ki yin abin da ya zama wajibi a kanka. Ka tafi haka, ka girmama bayan Allah, ka riƙe manzo Allah, to sai ka zama kabira sa'idan. Bayan ka zama babba kuma ka zama mai arziki. Na'am.
ولا تتكل إلا على الله وحده.
Kada kuma ka dogara kan kowa face sai ga Allah wani shi kaɗai. Shi ma daga cikin abin da Annabi ya ɗora mana ya koya mana kenan. Kana so ka zama kabirar sa'idan, to fa tawakkal ala Allah cikin komai da komai. Kar ka dogara kan kowa face sai ga Allah shi kaɗai.
وجاهد بجد.
Kai kuma yi ƙoƙari, ma'ana na jihadi da kanka da jihadin ranka bijidin da yin ƙoƙari.
كي تكون كمن فرد.
Ka zama kamar wanda ya yi zarciya cikin bin Allah, ya tsaya ya zurfafa ya riƙe da kyau. Kai ƙoƙari sosai, kar kasala ta ɗebe ka, kar san rai ya ɗebe ka, kar shaiɗan ya ja ka kan a'a, tsaya sosai. Allah da Annabi kawai, ka riƙe sunnonin manzon Allah da gaske. Amma su dinga cewa kawai wannan ya fiye zafafa, ya fiye a'a, riƙe dai. Inda kana son abubuwan nan da aka faɗa to ka riƙe sosai. Na'am.
وراقب إله العرش.
Ka kiyaye kuma Ubangijin al'arshi, ka dinga muraƙabar Allah cikin komai da komai.
جل جلاله.
Wannan da girman sai ya ɗaukaka ya girmama.
رقيبا.
Mai kiyayewa ne shi Allah, hali ne.
بصيرا.
Mai kuma gani ne, masani ne.
مالك الأمر.
Shi ne mamallakin lamari baki ɗaya kakaf, duk wani lamarin duniya da lahira baki ɗaya Allah ne mamallakinsa.
والخلاف.
Da kuma sarayawa, kayan ko ya ɗaga, duka Allah ne shi ya mallaki wannan lamarin. A duniya ne ko a lahira ne, ba wani lamari face yana ga Allah. Lillahi al'amru min qablu wa min ba'du, komai da komai yana gurin Allah.
Na'am.
وصل على خير الأنام محمد.
Sannan kuma ka yi salati a bisa fiyayyen talikai, shine Annabi Muhammadu.
لكي تلف ملحوظا.
Domin a same ka kana abun hararowa da samun wato ainihin ganima da alkhairu nan gaban Allah.
لديه وتغتبط.
Ka kuma zama kai ake buri. Malhus, abun hararowa da baiwa daga hadaran manzo Allah, a baka, a baka, inda ka riƙe waɗannan abubuwa, sannan ka kwana ka riƙe salatin manzon Allah kai ta tayi, to sai ka wayi gari ka zama abun dubawa daga halara, ana baka kana samu alkhairu dangane da halittar Allah, kuma da kai sai ka zama abun buri, an ganka ina ma ni ne wani, ina ma na samu abu da wani annabi ne. Kowa zai iya samu sama da haka ma, kai dai riƙe annabi kai ta salati gare shi. Na'am.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata ga manzo Allah, sannan gaisuwarsa, da alaye, da sahabbai.
ثم سلامه. وآل وصحب قد حماهم عن الغلط.
Alu da sabu da hakika ya kiyaye su annabi daga barin fadawa galaɗi, shine barna ko wauta ko kuskure, an tsare su suna tare da annabi, annabi kuma martabarsa ta tsara komai. Na'am.
حرف التاء. تراني سمير النجم بالليل حافظا، وداد المقفى للقوت محافظا، على الخد دمعي يكتب القلب موحنا، أناشد أشعار المحبة لافظا. ترى الشيب أمثال سجودا قد أخلصوا لدى الذكر تلفي الكل للذكر حافظا. وحسبي مدح المنحمين وذكره، فلم ألتفت للغير دهرا ملاحظا. شفيع الورى ليس العروبة مركزا لشر الإله الأرض الحق واعظا. عليك صلاة الله ثم سلامه، ومنت إليك مثل ما حقائقا. عليك صلاة الله ثم سلامه، وآل وصحبه ملاق المواعظ. حرف التاء.
Harafinta.
تراني سمير النجم بالليل.
Shehu ya ce kana gani na abokin hira ne na tauraro da daddare, Samir. Hirar dare kenan. To ni Samirun najmi ne. Mai hira da tauraro ne lallai da cikin dare na.
حافظا وداد المقفى.
Amma ina mai halin kasancewa ta ina mai kiyaye soyayyar nan na abin bi, shi ne Annabi Muhammadu.
محافظا للأهود.
Ina mai kiyayewa kuma ga alƙawuran nan na soyayyarsa.
على الخد جنبي.
Ce hawaye na yana mai kwarara abin a bisa kudukuki na.
يرجف القلب موهنا.
Yana girgizar da jijjigar da zuciya yayin kwarara.
أناشد أشعار المحبة لافظا.
Bacci ina mai yin sabon waƙan waƙoƙin nan na soyayya lafizan, ina mai lafazi da an da ya waƙoƙin soyayya manzo Allah.
ترى الشيب أمثالي.
Kana ganin furfura na misali na da cije iri na.
سجودا قد أخلصوا.
Za ka same su suna ta sujjada tsakar dare, suna ta ibada. Sadaka da su sun tsarkake niyya cikin bautar Allah.
لدى الذكر تلفي الكل.
Za ka
كل.
Za ka samu kowannen, ana samun kowannen su waɗannan dattijan masu farfara iri na, kowannen su za ka same shi wajen zikiri, ƙur'ani, za ka ambatan Allah, zikiri, sujjada.
للذكر حافظا.
Kuma hafizan yana mai kiyayewa kuma ga abin da yake cikin ƙur'ani.
وحسبي مدح المنهم النار.
Amma ni yaban munamina ya ishe ni.
وذكره.
Da ambaton manzo Allah.
فلم ألتفت للغير.
Babu ina waiwayawa zuwa wannan ambaton manzo Allah.
دهرا.
Matuƙar zamani.
ملاحظا.
Ina mai hararowa zuwa waninsa abadan, babu sai dai manzo Allah.
شفيع الورى.
Shi Annabi Muhammadu shine mai ceton talikai.
ليس العروبة.
Shine zakin nan na abuba sadaukan Larabawa.
مركزا لشرع الإله الأرش.
Shi Ne kuma headquarter ga shari'a ta Ubangijin al'arshi.
واعظا للخلق.
Yana mai wa'azi alaihi salatu wassalam lil khalqi ga halitta kaka sallallahu alaihi wasallama.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
ورحت إليك.
Ni ya Rasulullahi.
ورحت إليك.
Na tafi zuwa gare ka.
مثل من راح قاردا.
Misalin wanda ya tafi yana mai bege yana mai yabo. Gani nan na taho gare ka ya Rasulullah, dama ina gare ka. Dan ka ci an ce ya tafi ka ɗauka ba a can yake ba. Can yake dama. Gani gare ka ne. Ko? Ka gane wannan maganar ko?
Gane gare ka ɗan Aminatu.
Can bushara ko? Gudu, na yi gudu. Ga ni na yi gudu, ga ni gunka ba za ni bari, ga ni ne gunka gudu nake. Ai kaga an ce an yi gudu.
Na taho ina Gano gunka
Yawwa. Gunka shugaba. Gudun na shauƙi ne amma ba na tafiya ba, a can ake ai. Irin sa ne rahoton ɗin. Yawwa.
Fafiru kenan ila.
Fafiru ilallahi ko inni lakum. To kaga fafiru ilallahi kaga ai magana ce. Ma'ana to in ka tafi ilallahi daga ina ka taho? Ai magana ce. Ga nan gun Allah kawai. Ka riƙe abubuwan kawai shine gudun. Na'am.
عليك صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare ka ya Rasulullahi.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
وآله.
Da alaye.
وصحبه.
Da sahabbai nasa ko kuma wata sahabbai laqul Sun tafi wa'azozi ne daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama radiyallahu anhum.
مواعظ. حرف التاء.
Na'am.
ثمار البرايا أحمد فرضه شيوخ الهدى أوصوا على ذا وقد خضوا. فما سعد المعقول إلا بحبه، به سعد السودان والأمر والبيض. فلا من سروري إن بليت بحبه، وزال ودادي قبل أن يخلق الفيض. ففاد وساقني وساق أحبتي، وغيرهم في كلة أنفهم فيض. فإنا خصوا أوصاقه فصحاؤنا وداد حبيب من هو النفس والمولود. محمد خير العالمين وإليه أعيش بمني وهو النفس والأرض. عليه صلاة الله ثم سلامه إليه ابتدائي وهو للمثل أرض. عليه صلاة الله ثم سلامه به فاق أقام البرية للبيت. عليه مع الآل الكرام وصحبه وجيش البلاد الحاشم الذي قد فضوا. حرف التاء.
Na'am, ta Shehu ya ce.
ثمار البرايا.
Ɗan itace na talikai shine Annabi Muhammadu wanda kowa shi yake kwasa yake ci.
أحمد.
Shine Ahmadu.
حبه فرض.
Sansa ko farilla ne, wajibi ne kan kowa na halittar Allah.
شيوخ الهدى.
Shehunai na shari'a da tijai.
أوصوا على ذا.
Sun yi wasinci a bisa wannan san manzon Allah.
وقد خضوا.
Hakika sun zaburar da bayi a so manzon Allah. Tun daga dattijan farko sahabbai, Sayyidina Abubakar Siddiq, Sayyidina Umar Faruk, dattijan kenan na farko, shuyukhul huda, ka taho ka taho har ka zo sahabbai da tabi'ai, har ka zo kan Maulana Sheikh Ahmad Tijjani. Su ne shuyukhul huda da makamantansa manya-manyan waliyan na irin Shehu Abdulkadir Jil, irin Shehu Ahmad Rufa'i, Shehu Abdulgani Nabilis, Shehu Muhammad Naqshbandi, ta irin Shehu Abdulgani Nabilis, irin haka taho ka taho kan kuma ka zo su Shehu Abubakar Ibn al-Urraqi, har ka zo kan irin su Shehu wato ainihin Abdurrahman al-Bur'i a Iraki ko ka taho ne har ka zo kan irin Shehu Ahmadu Alfazari, Ka zo kan Shehu Yusufu bin Ismail Nabahani, can kuma ga su Imamul Busiri, wayannan shuyuhul huda ke shehu ne na shirya. Ba wani shehi shiryayye mai shiryatarwa sai mai alaƙa da annabi. Wayannan to su ne tun daga farko, su ne ba sa ƙarewa, kuma ba a cewa babu su, suna nan ila yawmul qiyamati. Da za a ce zamani zai hukunta babu irin su, da tuni ba kowa, da tuni zamanin ya wargaje. Su ne shuyuhul huda da tijan shirya, shehunan kenan. Su haƙiƙa suna kan san annabi sun ƙare a nan, kuma sun yi wasicci, sun zaburar da bayi akan soyayyar manzon Allah. Dan nan ne alkhairin duniya da lahira yake. In aka samu soyayya annabi an haye, in aka rasa ta an faɗa rami da ba za a fito ba. Isa kullum mukan ga cewa idan soyayya annabi, idan mutum ya zama mai soyayya annabi ne, to rayayye ne, babu mutuwa. Ko da kuma mutaccen ne, ko da ya mutu, in dai masoyin annabi ne to rayuwa yake, baya mutuwa. Amma wanda baya da soyayyar ma'aiki, ba shauki, to komai rayuwarsa, komai motsawarsa da kai kawansa matacce ne. Allah ka ƙara mana son. Na'am.
فما سعد الماضون.
Yace waɗanda suka shuɗe na daga manya-manyan bayan Allah maguna ɗin nan tun da tun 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 fa tun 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 zamanin Adamu, duk su ne maruna, har kuma ta taho zamanin Annabi Nuhu, Annabi Ibrahimu, ka taho ka ji Annabi Musa, har ta zo kan Annabi Isa, duk wannan zamanin har ya zo zamanin mu oga ɗin Annabi Muhammad. Ka gani, har sahabbai suka zo suka shuɗe, duk maruna ne, har tabi'ai suka zo, har ma tabi'an tabi'ai suka shuɗe, su ne maruna. To maruna dukkaninsu ɗin nan ba su samu yin arziki ba sai da soyayyen manzo Allah.
إلا بحبه. به سعد السودان.
Da san manzo Allah ne baƙaƙen mutane suka zama sun yi arziki.
والخمر والبيض.
Humru jajaye ma su ma sun yi arziki da soyayyar manzo Allah, wal bidu da farare duka sun yi arziki ne da soyayyar manzo Allah. Duk wani jinsi na halitta da ya arziki, to bai arziki da komai ba sai da manzo Allah. Allah ka ƙara mana san. Idan aka ce Allah ka ƙara mana san annabi, to kamar a takaicen takaicewa Allah ka ƙara mana arziki, kuma arzikin wato special arziki na duniya da na lahira. Komai da komai yana cikin soyayyar manzo Allah. Nutsuwa tana cikin son manzo Allah. Ko arziki da samun kuɗin kashewa na halali yana cikin son manzo Allah. Abinci na cikin son manzo Allah. Kai kwanciyar hankali da dumani na kaka a raye ko a mace, a gida ko a kabari, a filin alkiyama ko a filin duniya, tana cikin soyayyar manzo Allah. Duk wanda ya samu son annabi ba shi ba fargaba, ba shi ba damuwa, kaga ai arziki kenan. Na'am.
فدائي سروري.
Ce kaga ciwo na farin ciki na.
إن بليت بحبه.
In ko an jarrabe ni da soyayyen manzo Allah, shine abin da yake damunawa, shine farin ciki na. In ciwo ne shine ko mai kiraye na farin ciki, to soyayyar manzo Allah, abin da yake janyo kiran farin ciki a gare ni, to yayin da aka jarrabe ni da san manzo Allah, shi sa kullum nake cikin farin ciki. In ko ciwo ne, to ciwon nan shine farin ciki na, mutuƙar dai an jarrabe ni da soyayyar manzo Allah, kuma an jarrabe shi, kuma Allah ka da jarraba mu.
وزاد ودادي.
Soyayya na kuma ya ƙaru.
قبل أن يخلق الفيض.
Tun gabanin ma a halicci fairi da kwararar baiwa, ni tuninawa abin yake ta ƙaruwa cikin manzo Allah.
ففاد.
Ya kwararo gare ni.
وساقني.
Ya kuma wato koro gare ni, shayar da ni.
وساق أحبتي.
Koro kuma shayarwa ta masoyana.
وغيرهم في قلة.
So wanda Shi ya shayar da ni, ya shayar da masoyana, ina ci gaba da shayar da su, amma wani ku kuwa yana cikin wani masoyana suna cikin ƙishirwa matsananciya.
أمهم فيض.
Sai ne kuma mu nan ya gamgame mu, su ko suna cikin ƙishirwa da wahala.
فإن نافسوا.
Idan mutane suka yi munafasa da jayayya cikin girma da cewa mu ne su wane, mu ne ‘ya'yan wane, ko suka yi alfaharceceniya da abin da suke da shi na nasaba ko kuma na dukiya ko na ilimi, ana alfaharceceniya yayin da mutane suke yin wannan.
أو فاخروا. ففخارنا.
Domin alfaharinmu.
وداد حبيب.
Soyayya ta masoyi.
مدعو النفل.
Wannan yabansa nafila ne.
والفرد.
Yabansa kuma farilla ne. Sallallahu alaihi wasallam. Ka yabo annabi wajibi ne. Ka yi, ka yi, karka ce ka yi, to ci gaba da yi, kuma nafila ne. Kuma nafila mai ƙarfi da ƙara nan babu abin alfahari a duniya ko lahira sai annabi Muhammad. Isa komai isan nasabar mutum bai sai ce zai wani takamani nasaba ta sai dai daga gidan annabi kai. Wannan kai ne kuwa ogasa. Gidan annabi. To gidan su kowa rusasshe ne banda gidanku. Gidan su kowa batacce ne, sai an takwatance ta ina za mu je, ina ne hanyar gidan, ba ma san gidan ba, kai ba ma gidan. Amma gidan annabi sananne ne. Za ka zo ne ya fito da nan gidan ya bugi ƙirji ya alfahari, su kaɗan da suke da dawo wannan gadara. Amma dan ka zo ka ce ai ni ɗan gidan su shehi ne, to waye ba ɗan gidan shehi ba? Ko sai dai gidan annabi, sai dai ko soyayyar annabi. Ka san ita soyayya haɗewa take sai a zama gidan ɗaya. Ko ni ɗan gidan mai kuɗi ne, to gidan soyayya ba kuɗi. Ko da annabi kawai ake fifitaka. Kuɗin gidan ku na hidimar annabi ne kawai, to baki ƙirji kai ba ɗan gidan annabi ne. Shi sa annabi ya ce wato kullu muminin taqiyyin min ahli baiti. Don mumini mai tsoron Allah ɗan gidana ne. Kaga ashe gidan annabi faɗi ne da shi. Babban gida ne, duk wanda ya bi Allah ya riƙe annabi to yana da ɗaki a gidan. Na ƙara annabi da
محمد خير العالمين.
Annabi Muhammad shine biyayyen talikai.
وسيلتي.
Shine kuma tsani na zuwa Allah.
أعيش بمجده.
Ni kuma ina mai rayuwa da yabo na gare shi.
وهو للنقد.
Ni a wajena yabon annabi shine kuɗi tsaba naira.
والعرض.
Kuma shine kadara. Ga kadara ga kuɗi. Yabon annabi shine nawa. Muna da kuɗi, muna da kadarori saboda yabon manzon Allah. Na
عليه صلاة الله.
Salatin Allah, wai ba ana nufin fa kuɗin aka tara ana da naƙadu kuɗi ba, ko ana da kadarori, a'a yaban ne kuɗin, yaban ne kadarorin. Salatin Allah ya tabbata ga manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
إليه التجائي.
Zuwa ga manzo ne wato fakewa na yake.
وهو للحسن.
Shi kuma gare ni birni ne na gani.
إن عبد.
Yayin da suka yi cizo mahasada suka zo za su sauka man da ra'ayi ko? In azu in suka yi cizo da mugunta da sharri da hasada, birni na tsari shine manzon Allah.
عليه صلاة الله.
Latin Allah ya tabbata da manzon Allah.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
به فاق أقطاب البرية البيض.
Da sababin annabi Muhammadu ne albairu kwai linawa faɗa a kaɗa balbariyati ya fi duk kuɗin halittar Allah. Kwai. Wagagi.
وغدا.
Ko an gane ko ba a gane ba. Daɗin abin ma muhimmu ne. Wannan ma zai inkarin bai ma san me kwaɗaban ba. Bai san kuma me bairun ba. Kaga zance ake kawai na yare ne muhimmu ne.
Mu muka san haka. Ɗan ƙwaina wani yanzu da aka saka shi da ɗuminsa ya fi duk kuɗurin halittar Allah. Wanda shi Ibrahim. To ina ga oga. Na.
عليه مع الآل الكرام.
Salati tabbata gare shi tare da alayensa masu girma.
وصحبه.
Da sahabbansa.
وجيش العدا.
Kaga kuma da runduna ta makiya.
من هاشم ليس قد فضوا.
Hakika sun fashe sun wargaje nawa, amma da albarkacin bashin dangi an ce tarwatsewa fashewar da ba za ta ɗauku ba. Rundunar makiyanmu sun wargaje sun fashe kamar kofin tangaran, amma kashi a siminti ya wargaje ya gari ya ɗaiɗaice zai gyaru? To makiyanmu kar ka ji an ce sun fashe ko sun wargaje ka ɗauka wai ko irin wannan yayi can wannan yayi can. An wargaje wa gudu wannan yayi can suka gewaya ta taba za su haɗu. A tarwatsewar da ba haɗuwa.
حرف الخاء.
Na'am.
على الله لا أرجو سواك ولو خصص لأني مخصوص وأنت الذي خصص. فما في سوى رب البرية مطمع وأنت على كل البرايا الذي أرى. فأحمد باب الله والقصد نحوه وبلغنا التنزيل ما زاد ما نقص. وما نام حتى جاء الدين كاملا ولله الحمد ما يوم وما نقاس. لربي عليه الحمد ربي وعنده له الحمد في هذه البرية النهار. له الحمد في أولى وأخرى وإنه له الحمد في كل الشؤون وفي الفساد. تنوت عمرت أسرار التي بجيبه ولست ككسرى فقال لنا فكرا. ولم يكن في الأموال أفضل من غيرها محمد خير الناس من نور خلاص. عليه صلاة الله ثم سلامه تقي جميع الشر والذنب والضلال. عليه وعلى آله الكرام صلاة وتسليم أموما ومن خصص. حرف الخاء.
Harafin ha'i Shehu ya ce.
على الله لا أرجو سواك.
Na'am.
على الله لا أرجو سواك ولو خصص.
Da Allah nake tabbatarwa ya Rasulallahi babu ina ƙaunar wato wananka walau hasas ko da ya keɓanci wannan naka.
لأني مخصوص.
Domin haƙiƙa ne abin keɓancewa ne.
وأنت الذي خصص.
Ni soyayya ta da shauƙi na naka ni mahsusun abin keɓancewa ne babu irin nawa. Wa anta allazi khasas kai ne kuma ka keɓance na ba wani ba, ba ko mai hana haka. Na.
فما في سوى رب البرية مطمع.
Babu maɗan mana a gare ni cikin wannan ubangijin talikai wajen wannan Allah ba na tsammanin samun komai na Allah ya ishe mu.
وأنت على كل البرايا الذي حرص.
Wa anta kai kuma ya Rasulullahi kai ne ka kwaɗaitar da bayi ka kwaɗaitar da talikai a bisa kwaɗayin abin gurin Allah. Ba ruwan kowa da wajen wani Allah kai ne ka zaburar da talikai ka kwaɗaitar da su haka. Dogaro da Allah da sauraron na Allah da barin wani Allah.
فأحمد باب الله.
Annabi Ahmadu ƙofa ne na Allah.
والقصد ناره.
Yace kuma nufi zuwa wani zuwa katarninsa.
وبلغنا
Shine samun shiga. Wal qasdu nufin mu kuma kullum na ko zuwa manzon Allah ne kuma shi annabi shine ƙofar Allah.
وبلغنا التنزيل.
Hakika annabi ya isar mana alqur'ani daga Allah.
ما زاد.
Bai ƙara saƙon Allah ba.
وما نقص.
Bai tauye ba. Kawo mana cif cif da Allah, Allah ya saka masa.
وما نام.
Manzo bai yi bacci ba.
حتى جاءنا الدين كاملا.
Sai da addinin Allah ya zo mana cikakke tab sai da addini ya cika sannan annabi ya ɗan roma. Baccin nan kinaya ce Shehu yake yi Na isti'arar wa ma mata yake so ya ce bai koma ga Allah ba, amma ba zai iya faɗa ba don girmama, sai a nama a matsayin mata. Bai koma ga Allah ba har sai da addini ya zo mana ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Sannan manzo Allah komai ya kammalu cip cip, sannan annabi ya koma ga Allah kuma yana nan. Na'am.
Walillahi
Hamdu. Jinsin yabo ko ya tabbata ga Allah da ya yi mana haka.
Ma ya ummu.
Abin da yake gangamarwa.
Ma yukhas.
Da abin da ya ummu yake gangamawa, wa ma yukhas, da abin da kuma ake keɓantar da shi duka. Godiya ta Allah ma'ana zahiran wa baɗinan kowa. Allah muna gode maka cikin ni'imominka umumiyai da ni'imominka hususuyai gare mu da sababin manzon Allah.
Lirabbi alayhi alhamdu.
Jinsin yabo ya tabbata ga Ubangiji na Allah.
Rabbi.
Ubangiji na.
Wa innahu lahu alhamdu.
Hakika jinsin yabo ya tabbata gare shi.
Fi halil bariyati hina khas.
Wato fiyayyen talikai a cikin abin da ya ba mu cikin manzon Allah. Jinsin yabon duka muna yi ne saboda manzon Allah ga Allah. Yayin da ainihin ya keɓance shi da alkhairu da girmama girmame.
Lahu alhamdu fi ula.
Jinsin yabo ya tabbata ga Allah a nan kula farko duniya.
Wa ukhra.
Da kuma ta biyu shi ne lahira. Jinsin yabo ya tabbata ga Allah duniya da lahira.
Wa innahu.
Saboda ba mu annabi da ya yi sallallahu alaihi wasallam, hakika lamarin da sha'anin.
Lahu alhamdu fi kulli shu'un.
Jinsin yabo ya tabbata ga Allah cikin dukkanin sha'anoni.
Wa fil qasas.
Da kuma kisoshi da bayanai da Allah da muka samu daga manzo Allah.
Tanawwatu asrar at-tajalli.
Shehu ce na ango wato sirrorin nan na tajallin Allah cikin manzo Allah.
Bi ghaibihi.
Da gaibin nan na Allah.
Wa lastu kasrani.
Amma fa ni ban zama kamar mai maye ba, kan ku zo ta magana gingime mai haka da ci ko maye nake.
Tagarrada aw raqas.
Da mai mayen da yake yin waƙa yake gumma yake gurnani yake daga murya yake saba waƙa kana zare yake garga ta garibi kenan. Aure kasa koko dan maye yana rawa yana waƙa, to ni ba irin wannan ba ne. Ba ni da maye na zahiri, kuma wannan magana da na ba mayen baɗinin ba ne. Wanda ya halatta na buguwar hazara ko a watsake nake. Na hango sirrorin tajallin Allah cikin manzon Allah kuma da gaibin Allah. To duk irin wannan abubuwa ne da sai dai masoya sun ji. Amma na fiki yau bai san abin da ake ne ba sai ya faɗo ya ce zai magana. Kai ka san shi mai inkari ya san asararin ne? Tambaye shi ya san tajallin? Ya san gaibin? To, amma sai ka zo ne ya ce kaji sun ce kaji sun ce, kai baka ji ba kenan. Allahu akbar. Ƙara shi wa karama. Ƙara mana imani. Inda abu ya fi ƙarfin ka kawai ka ja baya kai shi. Kawai. An ce wai faɗan da ya fi ƙarfin ka sai ka mai da shi wasa. Ana muna yara aka zo faɗa sosai ba faɗa za a yi. Ana zuwa ana raba daga da aka kutufi mai cewa sai an yi faɗa ya ji duka sai ya ce kai wasa fa nake. Dan nan ƙara na biyu bai san yadda zai sarrafa ba. Sai abin da ya fi ƙarfin ka kai mai da kai shiru man. In kuma ka damu kana so ka shiga harkar mana sai ka tambaya. Na
ولم يك في الأمكان.
Bai zama yana yiwuwa ba a abubuwa mai yiwuwa ba zai yiwu ba ne.
أبدأ منك يا محمد خير الناس.
Samun wani mafi kaye kamar ka ya fiyayyen mutane annabi Muhammadu.
من نوره خلاص.
Wannan da soyayyarsa yake mai tsarkake komai da komai. A samu wani mai kaye abin faɗa abin ambato abu mai kyau. A samu wani good Irin ma'aiki ko wanda ya kusa da ma'aiki ko mai abin da ake ganin yana mai yiwuwa fil imkan, abin da yake iya yiwuwa to lam yakun, ba zai kasance ba, babu shi, babu wani yiwuwar wannan ainihin wato a cikin samun na halitta. Kai kaɗai ne, babu irin Annabi Muhammad. Babu da ya tamma ma'ana wa suratu summa tafahu hakiman bari wanda sani ba irin sa ne. Fama balagul ilmi fi annahu basharu wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Shi khairu khalqillahi ne ta ko'ina, ta inda duka kullo ba irinsa. Shi ya fi kowa kai fauƙaƙan lahu wal baraya wara. Annabi Muhammad ba a yi ba, ba za a yi ba, kuma ba za a yi ba. Haka Allah ya yi annabi.
عليه صلاة الله.
Salatin Allah ya tabbata gare shi.
ثم سلامه.
Sannan gaisuwarsa.
تقيني جميع الشر.
Salatin nan tana mai tsare na dukkanin sharri.
والسقم.
Da ciwo duka babu shi gare mu.
والبرص.
Da kuma barasu kuturta. Duka ciwo mai illa mai wahalarwa. Kasan shi saƙon kala biyu ne, shi ma barasun kala biyu ne. Akwai ciwo saƙon na jiki, akwai saƙon na zuciya. Kuturtan ma akwai ta jiki, akwai saƙon, akwai baras, akwai kuma barasu na zuciya. Duk na koyon ya fi illa. To duka Allah ya tsare mu daga wannan da albarkacin salatin mu ga manzon Allah. Allah muka mana haka. Na'am.
عليه مع الآل الكرام.
Salati isa da gare shi tare da alayensa masu girma da sahabbansa.
وصحبه عموما ومن خصص.
Sahabban nan umumai wa man hasassa wanda suka keɓantu, ma'ana da hassawan sahabbansa da kuma waɗanda suke ammawansu, manyansu da yaransu, mazansu da matansu, radiyallahu anhum.
حرف الزال.
Na'am.
ذياك عبيد ظل للمدح ناصجا يرديك بابا للقلب فارجا. أسافر زياتي به الله حينما يحدد أهل الدين من كان خارجا. فإن صدقوا أو أشركوا فنصيبنا والحق والتوحيد فالحق فارجا. حرف الذال.
Na'am, harafin zal.
ذياك عبيد.
Gaisuwa da girmamawa. Ubaidun ɗan bawa na ka yayo gaisuwa da girmamawa zayak. Balarabe ya ce ma zayak, wato girmamawa a gaisuwa ta kai ta kawo. To ta muga tana ya Rasulallahi, ɗan bawa yana gaisuwa da girmamawa gare ka da jinjinawa.
ظل للمدح ناسجا.
Da ya zauna yana mai saƙawa kuma ga yabo gare ka.
يرجيك باب الله للقلب فارجا.
Yana ƙaunar samu gare ka, yana ƙaunar wato yayewa daga gare ka ya ƙofar Allah, shine Annabi Muhammadu.
عسى فرج ياتي.
Ya kusanta yayewa ya zo.
به الله.
Allah ya zo da yayewa ya zuwa gare mu.
حينما يحدد أهل الدين.
Yayin da muke wato gargaɗantar da ahalin nan na addini.
من كان خارجا.
Yawwa, wanda ya kasance ya fita da'ira ta addini, wanda ya bari muke gargaɗarsa, muke tsawatar da shi da tsoratar da shi ya tsaya a addini, dawo ya riƙe annabi. To da sannu faraji zai zo daga Allah albarkacin manzo Allah. Kowa ya zama ya nutsa cikin addini da riko da sanonin manzo Allah. Masu cutarwa na wajen addini kuma da suke yi wa mutanen cikin addini, Allah ya kuma ya tsare shi, ya tsare mu daga sharrinsu. Wanda suka kauce kuma tsawatar su dawo, shine su kama addini a riƙe da kyau, da soyayya da mu'amala mai kyau da riƙon juna da kuma wato son alkhairi ga kowa da kowa. Shi nan addini ya cika. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. A riƙe juna sosai.
Ko ɗariƙar Tijjaniya daga cikin abubuwan da yake wato ainihin ladubbanta shine son juna da girmama juna da soyayya ta Allah. Idan ka ji ka kana batijjani amma akwai wani batijjanin da kake ki ko kake ma sharri ko kin gani bai isa ba, to ba ta kai ba batijjanin ba ne. Macucin annabi ne kawai kai. Haɗarin kenan. Isa muke ahalar dina ya ce yuhaddidu ahalar dini ko? Lalle ne, lalle ne mu riƙe juna. Walasta fi adad dariqi tarbahu illa idza kunta nawaman taslahu. Sai ce mu'azziman li ahliha jami'an la siyama al-khasatukum wadi'a. Dole ne sai an girmama, an so, an so, an tafi. Ba kawai muna ɗariƙa ba ne da baka, ba wurin ba ne kaɗai, da laduba da adabu da sharuɗa da kuma dokoki. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Maulana Shehu bayan an gama bashi komai da komai, duk wata matsalar duniya da ka sani da wacce baka sani ba, da tashin hankalin mutuwa da kabari da musibar lahira gabaki ɗaya kakaf, manzon Allah ya masa ramana, ba shi ba almajiransa, Allah ya tsare su, ba za mu ga wannan ba. Ko ka yarda ko baka yarda ba, oho, mu dai bayan yardan ma muna ciki. In ka samu shiga Allah ya kai ka Tijjaniya, za ka rayu lafiya ka mutu lafiya da imani, ba ka barin duniya sai kana babban waliyi wanda ya san matsayinsa a gun Allah. Wajen fidda rai Annabi Muhammad na nan. Zafin fitar da rai da raɗaɗi da kallon mala'ikun fitar rai ba ma ka sanin da wannan, saboda ganin fuskar annabi da daɗin ganin annabi baya shi ne ake mutuwa kake ganin ana mutuwa, muna mutuwa kamar bacci. Ko jiya nan an yi wannan ce yana riƙe ma da baban nasa ma, ashe tuni ya tafi. Na ce to Tijjaniya kenan. In kuma ka ce ba haka ba, shiga ka gani. Aha. In kuma ka ƙi yarda ba haka ba ne, zauna a waje. Ai ba dole ake ba. To wani to duk abin da ka sani, duk wani abin na tashin hankali an ɗauke mana. Wani abin ne dole a faɗa. Bisa shi wani zifi ce kullu ya sirrin wata harati. A ɓoye ma mu faɗa, a fili ma mu faɗa, Allah ne ya ba mu, ba wani ƙato ba. To amma duka abin haka ga ma'aiki Shehu Tijjani yana godiya ga kakansa, ya ba shi kaza, ya ba wa almajiransa, an ba mu kaza, an mana ramana kaza, an mana ramana kaza, an mana, kowa ya san da wannan ba. Amma manzo ya ce da Shehu Tijjani, ka shedinka da kai da almajiranka kada ku cuce ni. Hankalin Shehu ya tashi ya ce, ya za mu cuce ka ya Rasulallah? Kai ka ba mu kaza, kai mana kaza, kai mana kaza, kai fa nuzi ka ya Rasulallah. Wa anta allazi a'taitana kaza wa walaitana kaza wa kaza wa kaza wa kaza. Sai manzo Allah ya ce to izayatu ba'dukum ba'dan izayatu li, cutar junanku a junanku ko almajiran Shehu Tijjani shine cuta a gare ni. To duk wanda yake jin zai iya cutar ɗan uwansa Batijjani, kai ko da ɗan uwan nan baya wurin masoyi ne, kake ganin za ka iya cutarsa, za ka je gefe ka zage shi, ka yi da shi, ka ci mutuncinsa, kana ma hasada, to ka je kanka kake wa, dan annabi kake tabawa. Dama da sharifai jikokin annabi da almajiran Shehu Tijjani, hulɗa da su, duk abin da kai da su da sai da wuju da kai. In mai kyau kai annabi kaiwa, in mummuna kai annabi kaiwa. Kuma mu mun sani babu wani tarihi ko wata ruwaya ko wata hikaya ko wani nassi da ya gwada mana Allah yana yin haƙuri in an taɓa annabi. Bai taɓa haƙura a taɓa annabi ba. In kuma da akwai wani guri da wani nassin da aka taɓa annabi, Allah ya ƙyale mutum ya faɗa. Baya kyalewa. Saboda haka mu so juna, mu riƙe juna, shine ɗariƙa. Mun yarda mu 'yan ɗariƙa ne, babu zagin da ba a yi mana. Wasu ko kallon kirki ba su yi mana, a kafirai ake ɗaukan mu, kuna ji ne, kowa ya san wannan.
Ba tun yau ba sunan mu kafirai, sunan mu mushrikai. To mu da muka yarda da haka, mu je mu haɗe kanmu mana mushrikan, mu riƙe Allah da muka yarda mu ba mushrikai ba ne. Mu muwahidai ne, a muwahidan ma Allah a yau bai da kamar mu. A cikin kaɗaita Allah da bin annabi da riƙo da sunnoninsa a filin duniyar musulunci a yau ba kamar Tijjanawa. Ban ce babu su ba, amma kamar su Tijjanawa almajiran Shehu Tijjani wanda Shehu Ibrahim a yau. Ko ka gane zancen a kusa kake ko a nesa, ko baka gane ba, ko ka yarda ko baka yarda ba, haka abin yake. Kuma ba Tijjanawa ba ne suka yi, Allah ne ya yi wannan.
الحمد لله.
Saboda haka mu riƙe juna, mu so juna. In ka ce da ɗan uwanka za ka je ka yi sharri, to ka ga ka shiga matsala. Allah ka kiyaye. Isa shi wuce muna buga tsawa da gargaɗi ga ahalin addini da suka yi waje su dawo su nutsu. To Allah ka ba mu nutsuwa. Na'am.
فإن سلسوا
Idan ko su na wajen addinin nan suka hukunta Allah ko suka yi shirka ga Allah, masu mabautar gumaka ko masu hukunta Allah Kiristoci.
أو أشركوا فنصيبنا هو الحق
Mu rabonmu shine Allah shi kaɗai da kaɗai ta shi la ilaha illallah.
والتوحيد بلح المبارزة.
Bari shi ne abin da muke gogayya muke cikinsa, babu ba waninsa ba. Mu rabonmu kenan tauhidi da Allah. Wanda suka hukunta Allah ko suka shirka da Allah su je, ba tare muke ba. Mu namu tauhidi kaji kenan, ba ni na faɗa ba. Na'am.
تخلص بالتوحيد.
Ka tsarkaka da tauhidi na Allah.
من قال موقنا.
Ko ta khallasa bi tauhidi, wanda ya kasance mai sakankan cewa ya tsarkaka da tauhidin Allah.
من قال موقنا.
Man kala ko?
نعم.
Wanda ya faɗa mukinan yana mai sakankan cewa
هو الملك الحق المقدس.
Cewa Ubangiji Allah shine mai mulki wanda yake abin tsarkakewa, tsarkakakken sarki.
ساجدا.
Tsantsan sarki Allah makaɗaici da ba wani sai shi. Duk wanda ya faɗa haka ya ƙudurci haka, to ta hallasa ko ya tsarkaka, ya samu tauhidi, daga tauhidi ya cika ke. Ba akan haka muke ba? Na'am.
وأفضل خلق الله
Mafificin halittar Allah shi ne ɗa
طه محمد.
suna Muhammadu.
تقرب بالتقديس لله
Ya kusanta zuwa Allah da tsarkakewa ga Ubangiji Allah.
خارجا.
Na'am.
خارجا.
Aridan yana mai hawa zuwa madara Allah.
تراه إذا لذ المنام.
Kana ganinsa idan wato bacci ya yi daɗi.
مجافيا.
Shi annabi kenan. Bacci mai bacci yayin da ya daɗi, dare dare, mai bacci yana shargaman share, shi ko yana mai nisantar makwanci.
مجافيا فراش منام.
Yana mai gujewa shimfiɗa wato ta bacci.
للمحارب والدا.
Yana mai kutsawa zuwa ainihin neman yarda da shiga hadara Allah. Da shi ake koyi. Lokacin da bacci ya halatta za ka yi, ana bacci ana jin daɗi, tashi, shekawanka, ya alwala, kama zikiri, ambaci Allah, da ko ƙur'anin ka, salatul fati ya tamakawa. Eh, na fulayi, tashi, janyo diwani, yabi annabi. Abin da za a ribanta kenan. Kwana nawa ne? Kwana nawa ne za ka ga kana motsawa ana cikin tukunya gaba. Wannan rayuwar da wannan mutumin duk da ya ɗauke ta da kai kawo da shirme, wallahi ya yaudara kansa. A nemi Allah kawai, a riƙe manzon Allah. Duk wani jin daɗi ƙyale shi, in ka riƙe Allah ka samu manzon Allah da salati, daɗin da kansa zai zo ya neme ka. Kuma rayuwa ce kyau, ce zama original, ko an shuɗe ta zama tana nan. Amma wannan duniyar da wannan buge-bugen da ƙaryar da yaudarar kai, wallahi mutum bai bar ta ba sai ya yi nadama. Ko ba komai a ƙaddara ba wani wa'azi ba komai sai mutuwa, Kuma kuna jama'a ba ko ana ganin ba daɗewa muke ba fa, ba a daɗewa. Yanzu da mutum ya shirya ya aure 100 sai ka ji ana ta mamaki, kan wani an sha miya. Kwana nawa ake yi? Sittuna ne aw sab'una, Allah ma yujawizu zalik. Saboda haka ɗan wannan kwanukan da za a yi ko ake yi, a tsaya sosai, a yi saiti, a riƙe annabi, domin haka faɗa rayuwar da ba ta da adadi, a yi ta jin daɗi ba adadi, a samu shuhudin Allah, a zauna tare da manzon Allah. Dole ne a tsaya a ƙari dai. To annabi mai komai fa, mujafiyan firasha manami, yana mai ƙetarewa ya tsallake ya ƙaurace wa shimfiɗar bacci.
للمحارب والجا.
Yana mai kutsa zuwa mafita, zuwa mahadarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
الحمد لله.
Allah ya ƙara annabi daraja.